Baba Ganduje ya ƙara jiƙawa Abba Gida Gida aiki a yayin da ya rage saura masa wata ɗaya ya sauka daga kan karagar mulkin jihar Kano, a inda ya ƙara wa masarautun Kano albashi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A yayin da ya rage wa Baba Ganduje saura wata ɗaya ya sauka daga kan karagar mulkin jihar Kano, a inda magajinsa wato Abba Gida Gida shine zai ɗare mulkin jihar Kano a ranar wato 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne za a rantsar da gwamnoni da ma shugabannin ƙasa da kuma shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sai dai wato wannan ƙarin albashi da Baba Ganduje wa masarautun Kano zai bar baya da ƙura, a inda wasu suke hasashen cewa wato shi Baba Ganduje ya jiƙa wa Abba Gida Gida aiki, a lokacin da Abba Gida Gida idan ya murza gashin baki ya ce ba zai biya wannan kuɗi ba, to masarautu za su yi masa ca, wato ta inda za su samu matsala tsakaninsu da kuma wato Abba Gida Gida. Wato dai a da kafin Baba Ganduje wannan ƙarin wato albashi na masarautun jihar Kano da ake da su guda huɗu, a da masarautar Kano tana ɗaukan wato miliyan 50 a duk wata, su kuma sauran masarautun suna ɗaukan wato miliyan 20, a inda a sabon ƙarin da Baba Ganduje ya yi ya ƙara wa masarautar Kano za ta dinga ɗaukan wato miliyan 100 a duk wata, sauran masarautun kuma za su dinga ɗaukar wato miliyan 50 a duk wata. Amma kuma wasu masu fashin baƙin suna wato maganan cewa me yasa a duk shekaru da ya kwashe yana kan karagar mulki bai ƙara waɗannan masarautu kuɗi ba, sai dab da wata ɗaya rage masa da zai sauka daga kan karagar mulkin jihar Kano zai ƙara waɗannan masarautun kuɗi. Kamar yadda wato shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Abis Fulani ya yi sharhi akan wannan rahoto.
Shin me ke faruwa tsakanin Baba Ganduje, Abba Gida Gida da kuma masarautar Kano? Ba tare da ɓata lokaci ba ne, kai tsaye labarin da yake yawa gari shi Baba Ganduje ya ƙara wa masarautun Kano albashi miliyan 40 40 da kuma miliyan 100. Ba ku ji da kunnen ku. Wannan labari shi kai shirin cece kuce da yawa. Wasu mutane suna ganin cewa a maimakon a zuba kuɗi a harkar ilimi, ruwan sha da kuma inganta rayuwar mutanen Kano, ake tsatsaba kuɗi akan abubuwan masarautu. Wasu kuma suna ganin cewa ko nawa aka kashe akan wannan masarautu ba a yi komai ba, domin tarihin mutanen Kano ne. Amma fa tambayoyi guda biyu da mutane ke buƙata an su game da wannan lamari shine: me yasa Baba Ganduje bai kara musu albashi ba na tsawon shekarun da yana mulki, sai ana sauran wata ɗaya ya sauka? Sannan kuma mene musabbabin dalilin da ya sa ya wannan albashin? Bai dalilin ne ba su wuce guda uku da zan lissafo muku ba, amma ba kada ku manta da cewa akwai kuma ra'ayin da yake yawo a gari na cewa wai Abba Gida Gida yana da ƙudurin da cewa idan ya hau mulki, a ɗaya daga cikin abubuwan da zai fara shine ya baje koli da waɗannan masarautun da Baba Ganduje ya kirkiro. Na farko, ta yi dalilin da ya sa Baba Ganduje wannan ƙarin albashi shine ya yi shi domin ya inganta waɗannan masarautu. Amin. Yawan kuɗi, yawan ci gaba, yawan inganci. Na biyu, za ta iya fa yana gina gwamna mai jiran gado gadar zare ne, domin idan har ya hayo kuɗi yana ce ba zai iya biya ba, in ga ta kwaɓe masa zai haɗa shi faɗa da masarautun. Na uku, za ta iya kuma su kansu masarautun Baba Ganduje ke gina gadar zare. Me yana yanku dangane wannan batu? Siyasar Kano sai Kano. Allah ya sa.
Mu ma dai anan muna da ayar tambaya da muke buƙatar masu kallo da sauraron mu su mana fashin baƙi, sannan kuma su ba mu amsa kan me yasa Baba Ganduje ya yi wa masarautun Kano ƙarin albashi a yayin da ya rage masa saura wata ɗaya ya sauka daga kan karagar mulkin jihar Kano. Idan dai ba ku manta ba, wasu dai suna wato da'awar cewa idan har Abba Gida Gida ya hau kan karagar mulkin jihar Kano, waɗannan masarautu da aka ƙirƙira sunansu kufai. Sannan kuma wasu suna ganin cewa kamar Sarki Sunusi ya dawo kan karagar mulkinsa. Idan ba ku manta ba dai, a baya a wa'adin mulkin Baba Ganduje na farko, wato ko kuma a ce na biyu, ya yi fatali da Sarki Sunusi ya tsige shi, a inda ya tsige shi sannan kuma aka yi waje da shi daga jihar Kano, har aka ji wato ya tafi.
Can wani ƙauye aka je aka raka shi. Sannan kuma idan har Abba Gida Gida ya ce ba zai biya waɗannan masarautu ba, to akwai sauran rina a kaba, ko kuma a ce akwai rigima tsakaninsa da waɗannan masarautu, domin kuwa idan har gwamnati ta ce ta fitar da wani doka, to za a kai wa majalisa ta sa hannu ne. Kun ga a nan ya zama doka, cire wannan doka zai zama aiki ja. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma masu kallo da sauraronmu, muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a ko da yaushe. Ku dai ku kasance kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sahihan labarai daga cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Kuma muna godiya sosai. Bisalam.